A da kallo ɗaya iyaye za su yi wa yaro ya shiga taitayinsa kuma ya gyara kuskurensa ba tare da sun yi magana ba. Amma yanzu a lokuta da dama akan ga yaro na mayar da martani yayin da ake yi masa faɗa, ko ma yana kallon iyayen ido cikin ido, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Me ya kawo wannan gagarumin sauyin? Malama Asma'u Aliyu, Amirat ta ƙungiyar ƙaddamar da harkokin mata musulmai IMWAN na jihar Adamawa, ta ce ɗaya daga cikin abubuwan shine sauyawar tsarin zamantakewa tsakanin al'umma. A da idan yaro ya yi laifi, kusan kowa a unguwar zai iya hukunta shi. Saɓanin yanzu da baka isa ka hukunta ɗan wani ba, domin hakan ma zai iya jawowa a kai mutum ƙara wajen hukuma ko wurin mai unguwa. Akwai kuma raunin tarbiyya a wurare da dama. Tarbiyyar da tana da daraja da ƙima saɓanin ta yanzu. Shi yasa da yawan yaran yanzu ba su ma san me iyayen suke nufi da wannan kallon ba. Ta ƙara da cewa akwai tasirin wayoyi da kallon fina-finan da ba su kamata ba, musamman a kafafen sada zumunta wato social media, wanda hakan babbar illa ce ga tarbiyyar yaro. Wannan yana goge musu kunya da kwarjinin da iyaye suke da shi a al'adance. Har idan ma mahaifiyar ta kalli yaro zai iya cewa, "Wai akan me kike kallo na?" To amma meye mafita? Malama Asma'u ta ce da farko dai iyaye su ji tsoron Allah, su sani tarbiyyar yaro farilla ce akan dukkaninsu, kuma iyaye su kafa tsari tun yaro bai san komai ba, kamar yadda magabata suka koyar. Musamman duba da yaran yanzu wayansu da kaifin basirarsu ya wuce yadda ake tsammani. Sannan a rage tsawatarwa mai ƙarfi, domin yawan duka na sa yaro ya kangare, ya zama baya tsoro domin zuciyarsa ta bushe. Abin da ake buƙata shine a yawaita nasiha da addu'a sosai. Shin akwai wata shawara da za ku ba wa iyaye domin su gyara tarbiyyar yaransu? Ku rubuta mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.